Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, salamu alaikum. Ƙungiyar AU ta fara neman hanyoyin warware rikicin Jamhuriyar Nijar. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Da wannan shine farkon shigowar wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka cewa ƙungiyar AU ta fara neman hanyoyin warware rikicin Nijar da ya ke ta faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin, inda kwamitin sulhu na ƙungiyar Tarayyar Afirka ya bayyana damuwa game da halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, inda har yanzu babu wani takamaimai jadawalin mayar da ƙasar ta kan tafarkin dimokuraɗiyya. Saboda haka ne kwamitin ya yi iƙirarin aikewa da wata tawaga domin tantance buƙatun hukumomin ƙasar ta Nijar a kan maganar tafiyar da harkokin riƙon ƙwarya da tsare-tsaren zaɓuɓɓuka da haɗin gwiwar ƙungiyar CEDEAO. Sanarwar kwamitin sulhun na ƙungiyar AU ta biyo bayan taron da mambobin kwamitin suka gudanar a makon jiya domin nazarin halin da ake ciki a Nijar bayan sarƙewar rikicin siyasa da ya biyo baya bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton namu da ya ɗauko mana daga Jamhuriyar Nijar dangane da wannan ƙungiyar ta AU abin da ta bayyana.
Sanarwar kwamitin sulhun na ƙungiyar AU ta biyo bayan taron da mambobin kwamitin suka gudanar a makon jiya domin nazarin halin da ake ciki a Nijar, bayan sarkewar rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Kwamitin wanne ya jaddada matsayinsa na wanda bai lamunci a ɗare karagar mulki da ƙarfin bindiga ba, ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwaryar Nijar su gaggauta kiran taron rukunonin jama'ar ƙasar domin tsara yadda za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya. Rashin fara tantauna batutuwan da suka jibanci tsare-tsaren zaɓuka wani abu ne da ke ɗaukar hankalin kwamitin sulhun na ƙungiyar AU. Batun tsara zaɓe abu ne da ke da matuƙar muhimmanci a halin da Nijar ke ciki a yau. Saboda haka kwamitin ya gargaɗi hukumomi da ƙungiyar CEDEAO su zauna kan teburin sulhu. Matakin da masani a kan sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke ganinsa a matsayin wani rigakafin kaucewa ɓarkewar sabon rikici a wannan nafiya da ke fama da rikita-rikita.
Kwamitin sulhu na African Union ya yi ƙoƙari a shiga tsakani, abu ne wanda yake iya kawowa zaman lahiya. Don ka san kawai yanzu a ce ECOWAS ta kawo ma Nijar hari ba abu ba ne mai alheri, don yaƙi an san yaushe ke fara amma ba a san yaushe za ya ƙarewa ba.
Kwamitin sulhun ya buƙaci hukumar gudanarwar AU ta gaggauta naɗa manzon musamman mai kula da dambarwar siyasar Nijar, wanda kuma ya zama wajibi ya yi aikin haɗin gwiwa da ECOWAS. Sannan kwamitin ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwarya su sallami shugaba Muhammad Bazoum da dukkan mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba. Haka kuma ba su kariyar da ta dace abu ne da ya zama wajibi, in ji kwamitin. Shawarwarin da masana ke ɗauka a matsayin wata damar da bai kamata ɓangarori su bari ta kubce masu ba.
Haraka in ta shahi sulhu, dole ne kowa sai ya kamata ya kawo nashi gudunmuwa, kowa ya samu ya ɗan ɓadda wani abu a samu tahiya ta ci gaba. Da masu mulki a ƙasar Nijar da ECOWAS da African Union duka a gama ƙarhi domin a ciwo kan wannan matsala.
Ana sa ran nan gaba wata tawagar jami'an kwamitin za ta ziyarci Nijar domin tantance hanyoyin taimakawa mahukuntan riƙon ƙwarya neman hanyoyin da za su ba su damar tsare-tsaren mayar da Nijar ɗin kan tafarkin demokaradiyya, tare da tantance matakan inganta ayyukan jin ƙai sanadiyar lalacewar al'amura a wannan fanni a dalilin takunkumin da ƙasashen ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba wa wannan ƙasa a washe garin kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.